'Yar gudun hijira ta yi da-na-sanin fita daga Najeriya. An kama ƙaramin yaro a cikin 'yan ta'adda. Wata baiwar Allah 'yar asalin ƙasar Najeriya wadda ta yi gudun hijira daga Najeriya zuwa Kwatano ta yi da na sanin wannan hukunci da ta yanke wa kanta, wato na barin Najeriyan da ta yi. Wato dai ita wannan baiwar Allah ta yi abin da Malam Bahaushe yake cewa marmari daga nesa, ko kuma a ce yaro bai san wuta ba sai ya taka. Sannan kuma ana cewa ba a ƙwace wa yaro garma da kansa zai gaji ya yar. Wato dai ita wannan baiwar Allah da ta hijira daga Najeriya zuwa Kwatano kallon kitse take wa rogo, ma'ana ta ɗauka idan ta je Kwatano za ta samu gagarumin canji a rayuwa wanda bata samu ba a Najeriya. Kwatsam kuma sai ta ga abin ashe ba haka ba ne. To ita dai dama Najeriya ƙasa ce wadda take da tarin damammaki da kuma albarkatu, sannan kuma tana da arziki saboda akwai masu dukiya sosai a ƙasar. Sai dai kawai a Najeriya da wahala ka ga mutum ya taimake ka ba tare da shi ma akwai abin da yake buƙata a tare da kai ba. Sannan kuma cin hanci da rashawa a Najeriya ya zama ruwan dare, ya zama hantsi leƙa gidan kowa, wato ko ina akwai shi, sai dai kawai ɗan guraren da ba za a rasa ba. Mafi akasari duk yawan karatunka da iliminka da kuma kyan takardunka, idan kana neman aiki a Najeriya, idan masu ɗaukar aikin a gurin sun kasance maza ne, to sai ka ga mata sun fi samun alfarma na samun wannan aiki. Idan kuma ya kasance masu ɗaukar aikin mata ne, wato shugabannin gurin mata ne, sai ka ga a wannan ɓangaren kuma maza sun fi samun alfarma na samun wannan aiki. Wannan kuma shi ya tabbatar da cewa tabbas akwai wata a ƙasa. To ita dai wannan baiwar Allah ta yi hijira daga Najeriya zuwa Kwatano domin neman canjin rayuwa, sai dai da alama akwai gagarumin ƙalubale da ta fuskanta wanda har ya sa take da na sanin hijirar da ta yi. Kafin ku ji bayanin wannan baiwar Allah da ta hijira, bari in tuna mana da wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa bai halatta ba ga mace ta yi tafiyar kwana 3 ba tare da muharraminta ba. Wato dai mace za ta iya tafiyar kwana 1, kwana 2, daga nan ta dawo gidan iyayenta. Kuma shi ma hakan sai dai inda larura babu yanda za a yi, ma'ana babu wata mafita, dole sai ta yi wannan tafiyar. To amma kuma shari'ar addinin Musulunci bata ba ta dama ta yi har kwana 3 ba tare da ta dawo gida ba. Amma kuma idan mace ta yi tafiya tare da muharraminta, wato kamar mijinta ko yayanta ko mahaifinta da dai sauransu, to a irin wannan hali ko shekara da shekaru ma za ta iya yi. To yanzu kuma bari ku ji yadda wannan baiwar Allah take da na sanin hijirar da ta yi daga Najeriya zuwa Kwatano.
To ya Hajiya Maryam, kace kace ya na ga kin zo kin zauna kin yi tagumi kamar an aiko miki da wani saƙo mara daɗi.
To ba dole in yi takumi ba jama'a, muna ganin wai mu muna da tsadar rayuwa a Najeriya. Mun shigo Kwatano, mun tsallaka boda jiya, mun shigo Kwatano jama'un ku Allah, mun zo abincin da za mu ci wai indomi guda ɗaya, kwai guda ɗaya wai ₦1000. Sannan ka ba da dubun nan sai ka ji ana cewa za a baka kwandala 4 ko ₦4 menene menene oho. Wallahi rabon da na ga kwandala na daɗe.
Wato ke itimin ma dai ba kya gane ma lissafin nasa gaba
Na rantse da Allah bana gane, dan wata kuɗi suka ba mu guda ɗaya 5,000, guda ɗaya 2,000, guda ɗaya 1,000. Sannan kuma haka kai in ka siya abu ana iya a baka canji wai sai ka ji an ce kwandala 2.
Wai da kike ce a sa miki indomin ɗaya da kwai a nawa suke yin ta nan?
Wallahi tallahi kuɗin mu na Najeriya wajen 1,000 da wani abu. Billahi lazi shi ake ba mu abinci da shi a nan Kwatano.
A nan Kwatano.
Wallahi ba daɗi. Kai wallahi mu riƙe Najeriya mu wallahi da muhimmanci a jama'a.
To wannan kenan. A wani labari na daban kuma an kama wani ɗan ƙaramin yaro wanda bai fi shekara 10 ba a cikin 'yan ta'adda. To Najeriya dai har yanzu a ɓangaren tsaro kullum tana ƙara dosar wata hanya wadda sai yadda yanayi ya yi. Jami'an tsaro a Najeriya sun kama wani ɗan ƙaramin yaro ɗan shekara 10 kacal da haihuwa wanda yake a cikin 'yan ta'adda, kuma shi ma kanshi ɗan ta'addan ne, domin kuwa har mutane 3 ya kashe. Yaron ya ce 'yan ta'adda sun koya masa harbin bindiga, sannan kuma sun sa shi ɗaya bayan ɗaya ya kashe mutane har 3, inda suke biyansa kuɗi ₦5,000 zuwa 10,000 kamar yadda ya faɗa.
Bari kuma yanzu ku gane wa idanunku wannan abin al'ajabi, inda ƙaramin yaron da bakinsa yake ba da labarin yadda abubuwan suka kasance.
To, ya sunanka?
Zahraddeen.
Zahraddeen, kai mutumin ina ne?
Garin Bakwai.
Ka kai shekara nawa?
Shekara 10.
Shekara ka 10 ko? To, daga ina aka samo ka yanzu?
Gada wani gari ne.
Ba ma nan ba. Kai an ce kana tare da ɓarayin daji ko?
Eh.
To, me kake yi musu?
Wasu ce yanzu an diba masa masu kuɗi da busashe.
Masu kuɗi da busashe?
Eh.
In ka gani ka sanar da su su zo su sace?
Eh, su ɗauka.
To, kuma an ce ka iya harba bindiga.
Eh.
Su suka koya ma harbin bindiga?
Eh.
Kuma ka taɓa harbe wani?
Eh.
Mutum nawa ka taɓa kashewa?
Uku.
Uku. Su suke baka bindigar su ce ka yi harbi?
Eh.
Kuma ka iya harba ta?
Eh.
Kuma su ukun da ka kashe, a ina kake samun su in ka harba?
A nan nake samun su.
Kowanne? Kuma duk wanda ka harba ya mutu? Su kuma to in ka harba ya mutu, me suke maka?
Abin da suke mu.
Ba sa ma wata kyauta haka?
Suna ba mu kuɗi.
Kamar nawa?
5,000 haka, 10,000.
Shikenan? 5,000, 10,000 haka suke baka? To, kuma shi mahaifinka fa, yana sanin abin da yake faruwa?